Mallaka, wannan shine asirin mallaka mai zafi. Eh, asirin mallaka kenan na yankan shakku wanda za ka iya mallakar mace, za ki iya mallakar namiji. Wannan asiri ne wanda in dai ka mallaki mutum da shi, to ba ya da makari. Makarinsa ɗaya shine a ce ɗaya daga cikinku ya rasu. Amma in dai kuna da rai, to tabbas wannan asirin ba ya da makari. Akwai mutanen da za su ce sun yi mallaka daban daban amma buƙatarsu ba ta biya ba. To ku daure ku aikata wannan asirin na ƙarshe in sha Allahu. In dai ka aikata wannan asirin, rashin jini, rashin ba a tsaga ba. Eh, wannan asiri ne mai matuƙar ƙarfi. Asiri ne wanda in ka mallaki mutum, to za ka dinga juya shi ne yadda kake so. Zai bi ka tamkar raƙumi da akala. Za ka dinga juya shi kamar waina a tanda. Wannan asirin yana da matuƙar ƙarfi sosai sosai, na mallaka ne, gundarin mallaka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To a yau ma mun zo muku da wani zazzafan asirin mallaka mai ƙarfi na gaske, wanda in kika mallaki namiji akan wannan asirin, ko saurayinki ne ko bazawarinki ko mijinki ko wani namiji daban, a ce kin mallake shi da wannan asirin, to zai iya juya ma kowa baya a duniya. Zai iya juya ma kowa baya, iyaye, 'yan uwa, abokai, kowa zai iya rabuwa da shi a kanki. Eh, idanun shi za su rufe, kawai abin da kike so shi za a yi. Komi in duk abin da ya mallaka zai ƙare ya faranta miki rai, to zai yi haka. Haka zalika wannan asirin in ka mallaki mace a kanta, a kansa, in ka mallaki mace da wannan asirin, ita kanta mace za ta iya rabuwa da kowa a kanka. Eh, za ta iya rabuwa da kowa a kanka. In sha Allahu, iyayenta, 'yan uwanta, danginta, kowa nata za ta iya rabuwa da shi saboda ta bi ka ta faranta ma rai. Amma wannan asirin ba wai mun sake shi ba ne saboda wasu su aikata domin su ɗauki fansa a kan wani abu ko kuma wasu su aikata domin su ci zarafin wasu ba. Mun saki wannan asirin ne saboda ana samun maza, kaga kana son mace ta dinga wulaƙanta ka, tana tozarta ka da sauransu, ko kuma kiga kina son wani namiji, kiga kina bala'in son shi, shi kuma yana maki halin ko in kula, ya nuna kaman bai damu da ke da sauransu ba. In sha Allahu yadda ake yi, za a samu kaji guda 82 shekararru uwaye. In sha Allahu sai a karanta Yasin 129, sai a kira sunan wanda ake so 129.
Alamar subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.